Assalamu alaikum warahmatullah, barkanmu da yau, barkanmu da sake haɗuwa a wani sabon bidiyo. Ni ne naku A Lawan. A cikin wannan darasi da nake gabatar muku na hacking, bayani wanda ya shafi hacking, menene hacking, rabe-raben hacking da kuma ta ya za a yi ka zama hacker. Wannan shine darasinmu na huɗu a wannan darasi da muke gabatarwa. Wannan darasi za mu yi bayani akan ta yaya za a yi ka zama hacker, da me da me kake buƙata kamun ka zama hacker. Amma kamun mu je kai tsaye ga bidiyon, idan wannan shine farkon zuwanka wannan channel namu na A Lawan TV, kada ka manta ka je ƙasa ka danna mana subscribe, sannan ka danna wannan bidiyon alamar like. Ba tare da ɓata lokaci ba, mu fara bidiyon.
We are Anonymous. We are Legion. We do not forgive. We do not forget. Expect us. You have till Halloween to prove us that you are a part of Anonymous. Otherwise, you will pay for your actions, and you will be an enemy of Anonymous. Anonymous is watching you.
Abu na farko da kake buƙata idan kana so ka zama hacking, kana buƙata a ce kana da wayar Android ko kuma iPhone. Abu na biyu, ya zamana kana da kwamfuta wacce ta kasance tana da 4 giga RAM. Abu na uku, ya kasance ka yi installing ɗin Windows ko kuma Linux a cikin wannan kwamfuta taka mai 4 giga RAM. Sannan abu na huɗu, ya kasance kana da internet connection, ma'ana kana da data. Ya kasance ko da yaushe kar ka taɓa bari data ta yanke maka a cikin kwamfutar ka ko kuma a cikin wayarka. Sannan kuma abu na biyar shine no need of programming, baka da buƙatar programming domin ka iya hacking. Sannan abu na shida shine ka zama smart, you have to be smart. Za ka zama kana da ƙwaƙwalwa, kana da fahimta. Waɗannan su ne abubuwan da kake buƙata idan kana so ka zama hacker. Abu na farko na ce a samu Android ko kuma iPhone. Abin da yasa za ka samu Android ko iPhone shine saboda ka installing ɗin Termux a wayarka. Shi Termux shi ma ana amfani da shi wajen yin hacking. Kuma sannan ya zamana a ce ka yi wa wayarka rooting. Abin da ake nufi da rooting, shi rooting shine ka zama administrator na wayarka, ka zama administrator, ma'ana kana da damar da zaka shiga ko ina na cikin wayarka, kana da damar da zaka yi control ɗin wayarka, kana da damar kai duk abin da kake so ka yi da wayarka. Idan ka yi wa wayarka rooting, to kana da cikakkiyar dama da zaka sarrafa wayarka duk inda kake so. Yanzu misali, idan ka kunna wayarka, idan Tecno ce, za ka ga an saka Tecno. To idan ka yi wa wayarka rooting, za ka iya canza wannan Tecno da take nunawa, take displaying a farko, ka rubuta sunanka ko ka rubuta duk abin da kake so. Kuma za ka iya canza RAM na wayarka idan ka yi mata rooting, za ka iya canza mata suna, komai, RAM nata, komai za ka iya canjawa a ciki. Yanzu misali, idan ka sai sabon waya, akwai application na contact, akwai kyamara wanda ba su taɓa goguwa ba. Amma idan ka yi wayarka rooting, za ka iya goge su. To wannan a taƙaice shine rooting. Dalilin da yasa na ce kuma ku samu iPhone, saboda iPhone tana da sauri. iPhone tana da matuƙar saurin gaske, ta fi Android sauri. Akwai Termux na iPhone, sannan kuma akwai tools na hacking da ake amfani da su a iPhone. Idan baka samu Android ba, za ka iya siyan iPhone. Haka zalika idan baka da iPhone, za ka iya siyan Android. Duk ɗaya ne, baka da matsala. To bacin ka mallake su, sai ka samu kai installing ɗin Termux a cikinsu, amma ka tabbata ka yi rooting. To sai dalilin da yasa na ce ku samu kwamfuta. Ita kwamfuta a hacking ba ta zama dole ba. Idan baka da halin kwamfuta, to za ka iya samun wayarka at least mai 4 gig RAM ko kuma wacce dai take da RAM sosai, take da storage babba, take da good internet connection. Idan kana da Android ɗinka mai kyau kuma kai mata rooting, to za ka iya abubuwa dangane da hacking, za ka iya abubuwa da yawa in dai kana da Android ɗinka. Abin da yasa ake amfani da kwamfuta, saboda za ka iya kai installing ɗin Kali Linux a cikin kwamfutar ka, kai hacking ɗin duk wani kala abu da ake hacking. Amma Android ɗin ma idan kai rooting ɗinta, ita kanta Kali Linux ɗin za ka iya installing ɗinta a cikin Termux a cikin wayarka ta Android. Idan kuma ya zama dole sai kun yi amfani da kwamfuta ɗin, to at least ku samu kwamfuta a ƙarance mai 4 giga RAM. In dai kun samu kwamfuta mai 4 giga RAM, to ba ku da matsala. Amma muddin ba ta kai 4 giga RAM ba tana muku slow, to gaskiya ba ta yi hacking ba. Idan kuma baka samu daman halin siyan laptop ba, za ka iya siyan desktop. Desktop gaskiya tana da matuƙar sauri, wani lokacin ma har ma ta fi laptop sauri. Sannan kuma ita ba ta da tsada, ba ta kai laptop tsada ba. Cikin ƙananun kuɗi za a haɗa maka da CPU da mouse ɗin da monitor cikin kuɗi kaɗan wanda ma ba ta kai abin nan ɗin ba laptop tsada. Za ka samu desktop cikin 20,000 ma za a iya haɗa maka desktop complete ɗinta.
Desktop ita ce wannan katuwa wacce za ku ga ana ajiye ta office da ma'aikatu. Za ka ga mouse daban, CPU daban. Mutane da yawa sun raina ta, to tana da matuƙar ban mamaki. Mafi yawancin hackers da ita suke yin hacking, desktop ba. Ai ta matsalar dole sai da wuta take aiki, sannan kuma ita ba za ka iya ɗaukar ta ka je kai ta yawo da ita ba, dole sai da wuta take aiki. Amma za ka iya sa mata inverter wanda ko ba wuta za ta iya yin aiki. Amma mai kamar da na faɗa a farko, bata zama dole ba. In dai kana da Android ɗinka, smartphone kamar version 8 zuwa sama, to shikenan, lafiya lau za ka iya kai aiki da kayanka. Ko baka da kwamfuta, in dai ka samu wayarka ta Android smartphone ɗinka tana da at least dai irin su version 8 zuwa sama, to a kaso 100 na abin da kwamfuta za ta yi, to Android ɗinka za ta yi maka kaso 70, saboda duk wani abu da za a iya yi a cikin terminal, to za ka iya yin su a cikin Termux. Sai kuma abin da ya sa na ce ku samu Windows ko Linux, dole ne kwamfuta ka ya zama na ko dai Windows ko Linux. Wasu suna cewa Windows ba ta hacking. A'a, Windows na yin hacking. Ba wani operating system da baya hacking. Idan za ka yi hacking a matsayinka na hacker, ka samu Windows 7. Windows 7 mafi yawanci masu hacking da shi suke yin amfani. Ba operating system ɗin da ba ta hacking, sai dai Linux ce ta zama popular. Abin da ya sa ta zama popular, saboda su Kali Linux da ake sa musu da su Parrot OS da dai sauransu. Sai abu na gaba da na ce ka samu good internet connection, ma'ana ka samu data. To magana gaskiya, duk wanda yake so ya koyi hacking dole ne ya zamana yana da data. Magana gaskiya, in dai baka da data, to kar ma ka fara koyan hacking. Dole ne ya kasance data ba za ta riƙa yankewa a cikin wayarka ba ko kuma kwamfutar ka. Idan ma baka da damar siyan data, to za ka iya irin night browsing ɗin nan da ake, misali kamar na ATM, na MTN, za ka ga ana yi irin daga ƙarfe 11 zuwa ƙarfe 6. Irin wannan night browsing ɗin za su siyan maka da 500 MB akan ₦50, 250 MB akan ₦25. To za ka iya ka yi wannan, saboda mafi yawanci ma idan kana so ka koyi hacking, gaskiya sai dai ka ɓata dare ka yi shi. An fi koya hacking da dare. Idan kana so ka iya hacking, to ka riƙa tashi cikin dare kana koyarsa. Sai abu na gaba da na ce da ku, no need programming, saboda duk wani hacker idan ka bibiyi tarihin shi, ba za ka ji ya ce da kai dole sai da ya iya programming sannan ya iya hacking ba. Sam sam, baka da buƙatar sai ka iya programming sannan za ka iya hacking. Abin da ake so ka iya kawai, ka samu Linux basic command, ka iya aiki da Termux sosai. So duk command ɗin da ake aiki da su a Termux na wayar Android, to kusan duk irinsu ɗaya da command ɗin da ake aiki da su a Kali Linux wanda ake aiki da su a Linux. To kusan duk iri ɗaya ne. Idan ka iya Termux, to idan ka je Kali Linux ba ta baka wahala ba, saboda command ɗin kusan duk iri ɗaya ne. So duk wasu hacker ba su buƙatar su iya programming. Na san mutane da yawa za su ce ƙarya ne ko ba haka ba ne. Za su ce, "Eh Lawan, ai a good programmer must be a good hacker, ko a good programmer is a good hacker." Sam ba haka ba ne. Dan mutum ya iya programming ba shine yake nufin ya iya hacking ba. So menene amfanin programming a hacking? Programming ɗaya ne zan iya cewa da ku ana aiki da shi a hacking, shine Python. Python programming ne ma ya ba programmers daman cewa ai dole sai ka iya programming sannan za ka zama hacker. Shi kuma Python programming, abin da yasa ake da amfani da shi a hacking, abin da yasa Python yake da muhimmanci a hacking, yanzu misali kana aiki da wani tools wajen yin hacking, so sai tools ɗin nan ya baka wani error. Idan ya baka error, zaka iya zuwa Python kai running ɗin wannan tools ɗin, ka gano matsalar da take damunsa, sannan kuma ka gyara. Ko kuma mutum ya creating ɗin wani hacking tools ya turo maka, to sai embedding ɗin wannan tools ɗin ta yanda kana installing ɗin shi, wannan tools ɗin zai hacking ɗinka. To kai kuma zaka iya ka je kai running na wannan tools ɗin, sai ka gano wannan tools ɗin an sa wani abu wanda zai iya hacking ɗinka. To shine amfanin programming, ko in ce muku Python programming. Idan mutum ya yi embedding ɗin wannan file ɗin, da zarar ka je ka running ɗin shi a Python, sai ka ga a wannan bai san na san Python ba, sai ka je kai removing ɗin wannan abin da zai cutar da kai, sai ka je kawai ka cire shi, ka je ka ci gaba da aiki da abinka. To shine amfanin Python wajen hacking. So magana gaskiya, hackers sun fi programming a internet. Hackers ba za ka taɓa haɗa su da programmers ba. Wasu za su ce ai hackers, wasu za su ce ai programmers su ne duk wani tools na hacking su ne sai programmers suke ƙirƙirar su, ko kuma duk wani abu ma da ka sani na hacking programmers suke ƙirƙirar su. To magana gaskiya, hackers sun fi programmers. To yanzu bari na baku wani misali wanda za ku iya yadda. Yanzu sai ka sami login page na Facebook ɗinka, sai ka je ka samu wanda ya iya programming.
Ka samu wanda ya iya ko C++ ko da sauransu dai programming haka, sai ka bashi wannan Facebook ɗin naka, ka ce ya maka hacking ɗinsa, za ka ga bai iyawa. To wanda suke haɗa irin wannan programming ɗin, tools ɗin nan irin su Python, sai professional programmers, manya-manyan programmers su ne suke haɗa irin wannan programming ɗin. So dan mutum ya je wai ya yi programming, ya je ya yi digiri na shekara 5 ko na shekara 4, bai taɓa haɗa kansa da hacker, saboda duk abin da ya haɗa za ka iya hacking ɗinsa. Saboda shi in ya je koyan programming, programming ɗin zai tsaya ya koya iya shi kaɗai. Sai kuma hacker ba software ɗaya ka koya ba, ka koyi software kala-kala, ka koyi wancan, ka koyi wancan, ka koyi wancan. Saboda haka to duk abin da ya haɗa za ka iya hacking ɗinsa. To kai yanzu kana matsayinka na programmer, kana tunanin wai hacker ba zai iya hacking ɗinka ba, kana ƙirƙirar Android app, website da sauransu. To kai ka tsaya iya Android app ne, amma shi hacker zai je ya koyi duk wani tools na hacking da wani script script da ake hacking da su, ya zo ya amfani da su kuma ya hacking ɗinka. Shi hacker zai je ya koyi abu sama da 100, softwayoyi na hacking sama da 100. To kaga ko ba ta yadda za ka haɗa hacker da programmer. Ko kuma yanzu misali kana da kwamfuta, ka sa mata password, to hacker zai iya zuwa ya breaking na wannan password ɗin naka, ko kuma ya kwance kwamfutar ka da star, ya san inda zai je ya taɓa ya wuce wannan password ɗin naka, ya keta wannan password ɗin naka, ya je ya buɗe kwamfutar ka ya aiki da ita. To ka ko ta nan hacker ya fi programmer. Amfanin programming, ana so ne idan ka iya hacking, to yana da kyau ka iya programming. Programming yana taimakawa hacking. Idan ka iya programming, to kai ma za ka iya samun damar ƙirƙirar tools na hacking na kanka ba tare da ka yi amfani da na wasu ba. To shine kawai amfanin programming. Sai kuma abu na ƙarshe da na ce, be smart. Maganar gaskiya, idan kana so ka iya hacking, dole ne ya zamana da an koya maka abu kallo ɗaya ka fahimta. Ya zamana kana da kaifin ƙwaƙwalwa, sannan kuma ya zamana kai ba mai shiga cikin jama'a ba ne kana cewa ka iya hacking, kana iƙirari ka iya hacking, kana bayyana kanka. Hacking baya son haka. Hacking yana buƙatar sirri. Saboda duk wani hacker bai fitowa cikin jama'a yana nuna muku ya iya hacking da sauransu. Duk wanda ya zo yana ce maka ya iya hacking, to wallahi bai iya komai ba. Yana da kyau ku san abin da kuke yi, ku riƙe sirrinku a zuciyarku, ba ku zo kuna ta bayyana shi cikin jama'a ba. So ya kamata ku san me kuke yi. Yanzu tracking ɗin hackers ake ta ko ta ina. Kar ku fito fili kuma ku ringa aiki da Termux ko ku riƙa yin aiki da Kali Linux. Kamar yacce na gaya muku, tracking ɗin hackers ake ta ko ta ina. So dole kuma idan kana so ka iya hacking, sai ka zama mai dauriya. Mutane idan suka ga wannan command command ɗin da ake running, sai su tsorata su ce ai ba su iya hacking ba. To su wanda suke yin su ba mutane ba ne? Duk abin da wani ya iya, kai ma in ka dage ka sa kanka za ka iya. So dole sai ka zama mai dauriya. Hacking ba abu ne wanda za ka iya rana ɗaya ba, abu ne da za ka koye shi step by step. Kuma shi hacking yana da lokaci. Ba koyaushe za ka ce za ka koyi hacking ba, yana da kyau ka ware lokaci. Misali daga kan irin ƙarfe 2 na dare zuwa kan ƙarfe 5. To duk wani hacker a wannan lokacin yake tsayawa ya yi hacking. Kuma kar ka ce wai za ka je kana trying ɗin hacking, ka je kai hacking ɗin wani website ko wani abu direct. Yana da kyau ka riƙa yin amfani da VPN, wato Virtual Private Network, ya ɓoye IP address ɗinka saboda kar a gano inda kake a tracking ɗinka. So kar ku dinga fitowa kuna bayyana kanku kuna cewa kun iya hacking. Wani ma ko abokanan shi ba su san ya iya hacking ba, to hakan shine mafi kyau. To wannan shine cikakken bayani akan hacking. A nan bidiyon namu ya zo ƙarshe, kuma a nan wannan darasi namu na introduction to hacking ya zo ƙarshe.